Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an taya zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku kafta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai san gaba muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo. Kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Bawon birni, bawon birni, bawon birni.
Wai me ke damunki? Wai me ke damunki? Kuɗin da na saka miki a cikin akawun baki gani ba ne?
Wannan ba zancen kuɗi ba ne. Kar na zo na ɗau zuciyata na baka zo ka yaudare ni.
Haba, haba. Na ɗauki zuciyata gabaki ɗaya na baki. Duk duniya babu macen da nake so in baki ba.
Duk wasu buƙatunki na rayuwa ina ƙoƙarin in ga na yi miki. Kuma menene ke damunki? Ni fa duk wannan tunanin da kika ina jan ki a jika ba wani abu ne, aure zami. Shi isa kiga duk wani abu nake yi miki. Saboda ni a cikin raina ina ji ina ganin kaman kin zama matata na zama mijinki. Shi isa nake miki buƙatu na rayuwa. Menene? Dan na gayyace ki inda nake zaune ai ba wani abu ne ba. Da a ce ba zan aure ki ba wallahi ba zan nuna miki gidana ba. Wannan fa gidan ƙarshe fa an gama fa nan za mu zauna da ke.
To shikenan, tunda ka sako zancen aure, na amince. Na zama mallakinka tunda har za mu yi aure.
Yawwa. Sai na ji daɗi da kika ce na zama mallakin ki.
Ya nake jin hayaniyar yara ne haka?
Haya faski. Nan fa ni gidana ne da na ci shi a gado. Ha? Komai sai ki tada hankalinki, zo mu tafi da Allah.
To shikenan.
Abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki. Ba ni da wani abin tunani fiye da ke. Kuma zuciyata a kullum ke kaɗai take hange. Fata na, ina so ki yaye min mayafin da ke jikinki. Hakan shine zai ƙarfafa soyayya tsakanina da ke.
Kada in zama mayafi a gare ka wata rana ka zo ka watsa min ƙasa a ido. Duk da dai bani da wani buri da ya wuce kullum in ganni ina tare da kai. Babu komai, na aminta da cewa zan buɗe mayafi a gare ka.
Ba zan yaudare ki ba, kuma ba zan ci amanar ki ba. Matuƙar in kin bani yadda zuciyarki. Ki sani tuni na baki yadda zuciyata, shi isa nake da buƙatar ki yaye min mayafinki. Dan hakan a wajena ba laifi ba ne, soyayya ce.
Na aminta da cewa zan buɗe mayafi a gare ka.
Na gode da wannan aminci da kika ba zuciyata a daidai wannan lokaci. Bismillah. Hello? Kin san fa ke na ba wannan lokacin. Ni fa ina so in gaya miki fa ni fa mace fa kawai na ɗauke ta ne tamkar da fiye wata. Ha? Matan ya zaki ki zo ki zaunar da ni kin san ke nake jira. A to ai ke ce ke so ki bata min rai. Ina zaune ina jiran ki. Dattijo, ina son zama da kai. Ba wani dalili ne yasa nake son zama da kai ba, illa kana bani labarin abin da ya wuce a baya. Na ji kana so ka yi magana.
Abin da nake so na ja hankalinka da shi, kaga duk neman neman matan nan ka ajiye shi guri ɗaya. Tunda har kana da tunanin nan gaba kana so ka gudanar da wasu abubuwa a rayuwarka wanda za su amfane ka. Saboda akwai matsaloli da dama a ciki. Na farko, akwai lafiya ta jiki. Na biyu, akwai mutunci.
Dattijo. Dattijo.
Ina jin ka, Hafizu.
Dattijo. Ya kake so ka tsaya min rayuwa? Ni fa so nake yi.
Yaro, ba haka ba ne. Saurara ka ji.
Abin da nake so. Ba na so lokacin da shekaru suka zo kaina a ce ina yin wani abu wanda ba shi da kyau. Shi isa nake so na more wa ƙuruciyata. Ba na so na yi ƙara'i.
To ai da kana amfani da labarurrukan da nake baka. Wannan abin da nake gaya ma ya faru a kan wasu a baya wanda sun samu matsala a rayuwarsu.
Dattijo. Na gode dattijo. Kuma magana da kake ce min ya kamata a wa gidan nan fenti za a yi masa. Na gode. Kawai leta za mu yi.
Allah ya shirya.
To.
Tuntuni so da ai wannan zaman. To ba a yi ba sai na ɗaga lokacin. Sai wannan yarinya ta samu hutu. To gashi ta samu.
Barka.
To wato abin da nake so ne magana a kan shi. Kai ne ka kai namiji ne kuma kai ne babban su duk gaba ɗaya. To so nake yi ka saurare ni da kyau. Jikina ƙarfi ya fara tafiya. To nake son kai ma ka kula da yadda inda nake takawa da harkokin duk da nake yi, kai ba ka ci gaba da yi. In nunnuna maka mutane na na arziki, kai ma ka shiga ku haɗe da kai da su. To amma abin da ake faɗa muku ba kwa ji. Saboda haka buƙata ta ni abin da nake so a ce kowane ɗana abin da na bari ya zama wani babban abu a wurin shi. To amma kai ba na gaban ka na gani. To saboda haka nake ƙoƙarin cewa ko yaushe ne daga yanzu ka taso mu je in nunnuna maka abokan hulɗoɗina. Ina ne ba na shiga ne? Eh?
Babu kam.
Duk inda za a samu alheri da shauransu zan shiga.
Gaskiya.
Ga abokan hulɗan nan. Eh? Irin su Abdul Ahmad, irin su Alolo, ko? Ga su nan su Jin Sharif. Duk wannan suna bugawa.
Babu duka.
Eh, Baba Alhaji ma gashi. Ko?
Haka ne.
To, shi ko Bitcoin ba ganin shi ake ba yanzu.
Ina ya yi tafiya. Ka daɗe kenan.
Ta wato dama mana. Aka sun harba shi, ai abun ba daɗi kin ji, abun ba kyau. Ba kyau malam, sai an yi sai a natse.
Gaskiya.
Eh, to yanzu abin da nake so da kai duk nuna maka shauran wa'annan mutanen ku shirya alƙawari da shi. So da rayuwar nan wannan ya jingina da wannan, wannan ya jingina da wannan, haka ake yi.
Sosai.
Ba girman kai. Me ne girman kai?
Ina?
Eh?
To ka san yarinta wani lokaci.
To ba yaro ba ne.
To tunda mun haife shi ai dole mu kira shi yaro.
Ki ja kunnensa dai. To.
Ba damuwa. Wato duk nasihan nan da mahaifinka ya yi da fatan sun shiga kunnenka. Kuma kai ka san ni na sani, kuma kai ka san na sani.
Mm?
Shi ya sani.
To, za ka ji.
Saboda haka wannan nasihan da mahaifinka ya isa ya zama maka abin dogaro da za ka riƙe ya taimaki rayuwarka. Idan ka riƙe shi da kyau, ka yi wa kanka.
Su suna kula ne? A kula suke.
Idan kuma ka yi sake, wannan matsalarka.
To, ba sa kula da wannan. Sa kula da wannan abin da ake yi. Ni dai na gama, na gaya maka. Shi kenan.
Amin, Allah ya sa, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Am, am, amu, amu, Allah rufa asiri.
Duniya da lahira.
Ni yanzu baba ba abin da zan ce sai dai kawai ne godiya. Saboda duk abin da mahaifi ya kamata ya wa 'ya'yansa ka yi mana. Ka sai mana manya-manyan filaye ka ajiye mana. Ka sai mana manya-manyan gidaje ka ajiye mana. Gashi ka tara mana kuɗi masu tarin yawa a bankuna. So da haka na san ko bayan ranka ba za mu sha wahala ba. Kuma in Allah ya so ya yarda ba wai ƙanwata ba ma. Ina ganin har sauran 'yan uwanka wanda kake taimakawa. In Allah ya yarda ko bayan ranka zan yi amfani da wannan kuɗi da ka tanada na ga an yi abin da ya dace. Ba wai a zo ko a yi wani abu na shashanci ba. Sannan ita wannan ƙanwata ka sani ko ba ka raye zan zama tamkar uba a wajenta. Kuma duk abin da ya kamata ka yi mata to ni ma a shirye nake na yi mata. Kuma in Allah ya yarda hakan zai kasance.
To madalla. To sai ka tafi.
To shi kenan? To, na gode.
Zancen kenan.
Allah ya sa mu dace.
Shi kenan ai ko?
Shi kenan je ka, je ka nan. Da duk fura yake ya san inda ake sai da fura, ya je a dama mashi fura ya sha. Sai kindirmo ya sha kan
Bari fa.
gado yayi.
Yauwa, lokacin kina sai da nono. Alhamdulillah. Kamun je ki kawo mun lemu.
Lemun nan ta ƙare.
Ta ƙare washe?
Ga ka da jama'a a gida ka tambaye ni wa ya sha? Habib ma shi ma kanshi sarkin shan lemu.
Kake mun haka.
To shi kenan. Tambayi Habibu sauran lemunka da na ajiye.
Allah mai iko.
Ban asman asman. Kai. Ai a rayuwa dattijo. A rayuwa. Kuma so in ga mutum ya more rayuwarsa. Kuma ku lokacin da kuka rayuwa kuma.
A mu ba mai irin wannan ba. Wato yanzu more rayuwarka kake yi.
A sosai.
To duniya ce ku take more ka.
Ka san ita mace in kana da kuɗi to babu macen da ba za ta zo wajenka ba. Allah ya mana tsari da talauci. Shi isa annabi ya nemi tsari da talauci. Kaga talauci mugun abu ne. Talauci yana katse dukkanin wata rayuwa. Ka gani yanzu da yake ina da kuɗi, duk abin da nake so ne a rayuwa ina yin sa.
Mugun halin ma da bai da kyau, Allah ya mana tsari da shi.
Dattijo, yunwa kake ji? Yunwa kake ji?
Yau yunwa yanzu ni ko ɗawi suka kawo min ai ba za ta ciwu ba.
Ai tun da na ji kana cewa
Yau yanda kai ai halin da kake ciki abin a jajanta ma ne, duk mai imani zai tausaya ma halin da kake ciki.
Tun da kana cewa yunwa ma mugun abu ne.
Saboda ka tunkari katon rami baka hankalinka bai kai ba. Menene wannan?
Ba ka so. Ba ka ba ka samu ka ci abinci. Je ka ci abinci.
Yaro, ka zama mai ɗaukar shawara.
Ka dattijo za ka sa in shaƙi da Allah, je ka ci abinci da Allah, je ka.
Ka zama mai ɗaukar shawara.
Ban 500 ɗin nan ko ba ni da Allah.
Wa ka ga yana mai da hannun kyauta baya?
To je ka ci abinci.
Gargaɗin da nake ma daban, kyauta alheri daban da kai.
Zan daina maka kyauta wallahi dattijo. Ya kake je ka da Allah. In ba ka so ko ba
Ana gadara ga to Allah ya dafa mana, Allah ya shirya, Allah ya tsare.
Yawwa. Yanzu abin da ya rage mun in ɗan je kasuwa. Na ga kuɗina sun yi low, kuma 'yan matan nan sake sake samun su nake yi.
Wato na so in faɗa maka wasu abubuwa da ban taɓa gaya maka ba. Akwai kuɗi da nake bin Malam Tanko. Kuɗi suna hannunsa. Ba mu rubuta ba, da muna ce za mu rubuta amma ba mu rubuta ba. 250,000 ne. Idan ya ce da kai gasu, ka karɓa. In bai faɗa maka ba, abin da ya sa nake gaggaya maka irin waɗannan maganganu, in babu yau da gobe, dukkan abin da ka gani ya yi tsawo akwai inda zai sare, ba zai kai sama ba.
To baba, menene ya janyo kuma wannan kake wannan maganganu? Bayan wayannan maganganun ni ba mu saba yinka da su ba.
Aliyu, kai yaro ne. In kai haƙuri, wannan kalaman da ke ga wannan da kwana 3 zan faɗa maka za ka gane. Ina so in sanar da kai akwai kuɗin da ba nawa ba ne, Aji a account. Juyawa muka yi daga ba wani dalili sai na ajiye su. Yana nan a rubuce a takarda. Suna nan ba ciwon kai ba na ƙafa. Abin da ke so in gaya maka, yan uwanka kula da su, ku yi zumunci, ku yi zumunci. Kada zumunci ya ƙare tsakanin kai da su.
Shikenan, ina da wani zan yi amfani da wannan kalamai naka mafi daraja. Kuma duk abin da ka umarce ni zan yi ƙoƙari na ga na yi shi insha Allah.
Alhamdulillah, Allah shi ma albarka. Kuma don Allah in ka tashi ka biya ta wurin abu ka ce maganin ina jin daɗin shi ya ƙare. Sai baka wasu ka zo min da su.
Haba Hajiya, ya kamata a ce daga lokacin da baba ya mutu. Ya kamata a ce daga lokacin da baba ya mutu, an sauke masa nauyi a raba gadon nan an bani nawa. Amma tun wannan lokacin ake ta jamun lokaci, ake ta jamun lokaci. Kawai ni a raba gadon nan a bani nawa. Tunda na san hanyoyin da ake kashe kuɗi. Na san yadda zan kashe kuma na san yadda zan yi tattalin su.
So da haka a bani nawa mana. Kawai ni kun banni a tsaye kawai. Shi sa kika ga na tsaya miki a tsaye don ki tabbatar cewa ni fa a tsaye nake.
Amma kar ka manta shi wanda ya ba da gadon nan neman su yayi. Me zai hana a matsayinka na namiji ka je ka nema kai ma? Sai ka zauna kana zaman jiran gado wai kai ka ce kai kana tsaye. Ya kamata ka zauna ne. Zama ya kamata kai ka je kai ma ka nemi naka gadon ka bar ma wasu, amma ba wai wanda aka bari ba ka sa ido kana jiran a baka su ba.
Gaskiya Hajiya, ni ba zama na zo yi ba. Kuma da kike cewa abin nan, Allah fa ya san da haka fa ya ce in mutum ya mutu a raba gadon nan a ba wa kowa nasa. Wani kawai sai ku tsugunar da ni. Kawai ku banni kawai kullum shiru. Kawai ni a bani nawa kawai. Alaƙar zumunci tsakanina da ku a matsayinki na mahaifiyata zan ci gaba da girmama ki, amma a raba gado fa a bani nawa.
A to me ya rage kuma? Ai ka riga ka kalle ni. Kawai yanzu mu kalli juna ne, ka faɗa in faɗa. Kana faɗa ina faɗa, ai shi muke yi yanzu. Kawai ka faɗa in faɗa.
Tabawa.
Habibu.
A raba gadon nan a bani nawa.
In ba haka ba.
Saboda haka Allah ya hukunta.
Eh to, ai gara ka kira ni da Tabawa in san cewa sunana ka kira, ba magana kana kira na Hajiya ba.
To Tabawa.
Yawwa. Haka nake so.
Tabawa.
Na'am.
Ni yanzu zan je na kira liman, kun shirya ba ku shirya ba, za a raba gadon nan, za a bani nawa. Ina da hidima da yawa a gabana.
Eh. Lallai lallai ka fara shaye-shaye.
Shi ne. Ba abin da nake sha'awa.
Da ɗan kishiya ne sai in ji haushi in ce ɗan kishiya. Yau gashi ɗana na cikina shi yake min wannan. Ba damuwa. Na gode. Gado kuma za a baka.
Haba Habiba, ya zaki ma haka? Tun ɗazu nake zaman jiran ki a nan.
Ka yi haƙuri. Zuciyata ce tana wani guri can daban.
Ban gane in haƙuri ba. Kina so ki gaya mun mene?
Ai ba za ka gane ba. Sai a sannu a hankali. Ni yanzu zan shiga gida.
Ban fahimce ki ba. Ina zaman jiran ki ki ce min zaki shiga gida?
Abin da nake so da ke, muhimmancin ki ne ya sa na amsa kiranki. Da a ce baki da muhimmanci ba zan zo inda kike ba. Menene kuma zai dinga damun ki?
Dole ya dame ni. Hafiz, na kori kowa saboda kai. Ka san ina son ka. Duk wanda yake zuwa gurina bana ganin sa da mutunci fiye da kai. Hafiz, amma kana min yawo da hankali. Yau kusan kwana nawa baka zo gurina ba.
Na gaya miki fa kuɗi na ne yayi ƙasa. Shi isa wajen kwana nawa ma baki ganni ba. In banda kina da muhimmanci zan zo inda ke ne? Ai bana.
Ba na son ka ce ba za ka zo gurina ba. Ba zan ji daɗi ba.
To ai ni gaskiya wallahi muhimmancin ki ne ma yasa na zo, dan ni bana zuwa local area. Bana so in je gidan sai yarinya, sai dai yarinya ta je gidan mu, ta je gidana.
To, ni dai ba wannan ba, Allah ya baka haƙuri.
Ni yanzu abin da nake so da ke, kin gane? Yanzu yau me ke da shi?
Ni dai kawai ka riƙe min amana ta.
Kina da wani abu ne yau ko baki da wani abu? Tambayar da nake kenan. To ki san duk ƙaryar da zaki kin fuskanta, zaki je biki ne, zaki je.
Kina wanta da hankalinki. Ki kwanta da hankalinki, in kika zo gida in dare sai mu tattauna duk abin da za mu tattauna. Kawai ki je ki san ƙaryar da zaki. Ni na wuce kawai sai. Ai baka gane ba, ba na so in sayar da gidan gonan nan a yanzu. So nake in kuɗi na an suka ɗanyi ƙasa, saboda akwai wani business da za mu yi da wata hajiya. Mun haɗu mun daidaita maganganu a Abuja muka haɗu da ita. To kaga in ta zo muka zauna muka fuskanci juna, saboda ta ce in ɗan jira lokaci kaɗan. To babu damuwa. Shikenan za mu yi magana. Sai na gaya miki ki maza ki maza ki maza, picnic za mu tafi.
Ha ba ka yi haƙuri mana. Ka yi haƙuri, ba ka san iyaka ƙaryar da na yi wa ummata ba kafin na zo nan fa. Sai da na yi mata ƙarya zan je gurin biki.
Wai tambayar da nake miki, kuɗin da nake baki yake kashewa baki ɗan bata wani abu ne?
A ina bata mana. Kai kuma sai in faɗa in ce na je gurin namiji? Ha ba dan Allah ka yi haƙuri.
Wallahi kin bani haushi.
Ka yi haƙuri.
Wallahi da wata zan kira.
Eh? Ha ba dan Allah.
A to.
Ka yi haƙuri.
Na zo na saki zuciyata a kanki kuma ke kina so ki dinga ɓata min lokaci.
To ai haƙuri, ai haƙuri.
Ki maza can ga kaya can ki je na so miki ƙananan kaya ki sanya.
To shi.
Maryam kenan. Ni na kasa gane yanayinki. Ni na kasa gane. Wani lokacin ki fito da fara, wani lokaci ki fito da bacin rai. Wai me yake faruwa ne?
Ban gane ka kasa ganewa ba.
Ya kamata ki fahimta. Ni ɗin nan na zo wajen ki ne domin na rufa miki asiri, kuma da aure na zo. Kuma kin san auren ki zan yi. Amma gaba ɗaya kin dakata mutanen banza. Wannan ya zo da mota, wannan ya zo da babur, wannan ya sako dangalallen wando ma ya zo da shi. Kin kasa ganewa. Ya kamata ki fahimta. Ni na zo domin na aure ki.
A'a, ba wannan zance, ni baka mun kala da wanda zan aura ba. Wanda nake so kawai ka mun kala ne akan soyayya, amma ni ba zan aure ka ba saboda a rayuwata ta aure ba tsarin irin ku a ciki. Kuma kar ka ƙara gaya wa mutanen kirki a guri na ce mutanen banza ne. Na faɗa maka kar ka ƙara ka sake ce musu mutanen banza saboda ni mutanen arziki ne a gurina.
To ai dole ne in faɗa domin ni ai da aure na zo. Kika dole in gaya miki haka.
Su kuma da tsiya suka zo.
A to ai kin san dai to ba a san miji to ba sai miya ta ƙare, amma dai in kika dube ni kin san ni mutumin kirki ne kuma auren ki zan yi.
Baba.
Ai ba na mancewa lokacin da babana shi yasa nake shagali na.
Tab, gaskiya ne.
Kai ba ka zuwa kana abin nan, shi kuma namun baba ban ƙalubale ne.
A mu ka san yin islamiyya ne. Mu islamiyya muke zuwa.
Gaskiya yaro.
Wallahi.
Gaskiya ne.
Kawai mafita. Yawa.
Sannu yarinya.
Gurinka na zo.
Wa ni ko wannan?
Kai mana.
Haba. Yau ni ta zo guna.
Shi ne.
Wannan wani irin ɗanyen.
Kai ɗin dai kai gurinka na zo.
Wai ke muna da wani business ne bayan business ɗin da muka gama da ni da ke?
To.
Business ne, mun yi business ɗin nan kuma mun gama. Menene zaki zo ki cikin ciki cikin zo jina?
Bebin ka ce fa, baka gane ni ba?
Baby. Baby, baby, baby. To. Baby. Na kasa tuna gaskiya.
Ka manta.
Wallahi na kasa tuna.
Yanzu dai cikin da ka mun yana nema ya fito har a gane na yi ciki, don hakan ga abin da nake so kai sauri ka ɗauki mataki wanda zai jawo min mutunci na tun da kai ka fara zuban min da shi.
Ban gane ba, cikin ciki na yana jikinki. Kamar ya ciki?
Cikin da ka mun, cikin da ka mun.
Ni?
Eh, kai ɗin.
Ranar da ake gudu ta faru.
Kai ka fito tsakani da Allah, in cikin nan naka ne, ka ce naka ne.
Ni kaɗai muke business da ke.
Sai baki ya ci ido zai ji kunya. Allah ya rufa asiri.
Baba. Tunda kai ba dan bariki ba ni, wannan maganar mace ta yan bariki. Dan Allah dan annabi ka ja baki kai shiru. Kai kuma kada ka sake magana. Ke. Bari na fito miki a mutum, ni ma dan tasha ne. Wallahi na fi ki tashanci. Ya za ki zo ki min tasha? Ni kaɗai nake neman ki? Za ki zo ki buɗe mu ido ki zo ki ce ciki ciki na yadda akwai wani abu tsakanin da ke, ni kaɗai nake neman ki? Dan haka ki haife cikin nan, in an haifi yaron nan a yanko iya ɓangare na bani. Ko ni kaɗai nake neman ki? Ko za ki ce ni kaɗai nake neman ki?
Cikin na za a raba biyu, abin da na haifa a baka?
Ke, lokacin da muka shiga ɗaki kafin in ce ki yaye mayafi kin yaye, dan haka tsakanina da ke ba ni so mu'amala da ke ba, dan haka kada ki sake zuwa ki same ni ki ce min wani abu daban. Wallahi zan nuna miki dan tasha, na fi ki tasha fa, wallahi dan tasha ne cikakke.
Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba, macuci kawai azzalimi. Allah ya isa, ban taɓa yafe maka ba wallahi.
Ke, ni dan tasha ne wallahi, na fi ki tashanci. Ina da kuɗi wanda na mallaka na gado, na ajiye su ne kawai dan yi tasha. Kada ki min tasha, wallahi na san sa a kama ki wallahi.
Allah ya isa tsakanina da kai, ba zan taɓa yafe maka ba, kuma iyayena sai sun ɗauki mataki ƙwaƙwara a kanka. Azzalimi kawai.
To na gode.
Ranar da ake gudu ta faru.
Gaskiya baba.
To fa.
Gaskiya baba ba haka ya dora ka ba. Baka ɗau tarbiyyar baba ba kwata-kwata.
Allah ya ma albarka, yaro, karanta masa.
Yanzu irin waɗannan yaran kake bi.
Dawo min da jarin da na baka.
Binta! Binta!
Na'am.
Zo. Ni ho mace ce, kuma ni na tsuguna na haife ki. Saboda haka ki gaya min gaskiya abin, ki gaya mini. Yaya aka yi? Me ya faru?
Umma, ni ma abin yana damuna. Sai dai ban san ya zaki fuskance shi ba in na faɗa miki.
Ai gara ki gaya mini.
Yau wata 2 kenan ban ga ɓatan watana ba don tun da na je gidan Hafiz.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Eh? To wannan magana ta hi ƙarhi na. Dole in gaya ma mahaifinki, yana shigowa zan gaya mai.
Ina jin ki.
Wallahi mai gida, wata magana ce mummuna.
Mummuna?
Mai ɗaci, wadda ba ta da daɗin ji. Ta zama dole in gaya maka don babu yadda zan yi. Wannan yarinya, watan zazzaɓin da take yi yau gobe yau gobe, ina bincika ina bincika bata gaya min ba. Ashe yarinyar nan tana ɗauke da mugun abu tare da ita. Wata 2 kenan bata ga al'adarta ba.
Bata ga al'adarta ba.
Ƙwarai.
Bata ga al'adarta ba. Wata 2 kenan. Wai shin yanzu ina take? Ina take yanzu?
Yanzu na aike ta mai gida.
Da ta dawo ki tsiyan mun da ita.
Ta gaya mun wanne mata kuma ta kai ni har gidansa in gani. Idan kuma ta ƙi, wallahi gara ya zamanto cewa da ta fitan mana da wannan abun kunyar, gara in kashe ta, in yanka ta.
Ai gara ka yanka ta mai gida. Gara ka yanka ta. Me aka yi da ita?
Yar banzan yarinya haka za ta janyo mana abun gori a dangi. Lalle yarinyar nan idan ta dawo tsayan mun da ita, zo in same ta. Sai mun je ta nuna mun gidan da aka yi wannan al'amarin. Je! Muna ki nuna mun. Ba za mu kawo ki. Ke zuba mun da mutunci da kima a garin nan ko kuma a unguwan nan. Ba za mu je ko in tattaka ki. Baka munafuka kina zare ido kamar an sa jaki a roka yar gaban uban nan. A ashe gidan Habu dan bari ke zuwa. Ina kike tura ta? Kike cewa tana zuwa gidan ƙawayenta.
Haba mai gida. Ya za ka gaya mini irin wannan magana?
Na gaya miki.
Da san raina? Da san raina? Ka san ƴata in ta lalace sai a ce uwa ce. To ba uwa ba har da uba. Ina gama kai ne.
Ai sakakinki ne, rashin kula da inda take zuwa ne shi ne jan kika janyo mun irin wannan abun takaici, abun bakin ciki. Tana zuwa shi gidan Habu dan bariki, tsinan ne mara mutunci.
Ai sai kai haƙuri.
Yanzu ga cikin tattara muna abun kunya cikin unguwan nan. Gashi na an zo za a dinga ya damu. Ana cewa yan gidan Malam Barau ta samu cikin duniya, dan duniya ta samu dan duniya. Ashe gidan Habu dan bariki ke zuwa, ke tarewa cikin gidan. Sai idan ya sake dinga cewa wai wajen kawai kika je, gidajen kawai kike zuwa, ashe ba gidan kawai nan ne gidajen kawai naki, na ce nan ne gidajen kawai naki, ashe gidajen Habibu da Bariki ke zuwa, tsinan ne lalatacce mutsiyaci dan iska mai lalata yayin jama'a, ashe nan ke zuwa. Wallahi laifinki ne, inda kina kula da ita.
Haba mai gida, zan dinga binta ne?
Ko ba za ki bi ta ba, amma ki san inda take zuwa mana. Na ce ki san inda take zuwa.
Ka san da in ya lalace to uwa ce.
To ke ce din, ke ce, wallahi ke ce.
Ai na ji.
Tun da ke da bakin ki a cikin faɗa, kin ce in ya ta lalace uwa ce, to ke ce.
Kuke cewa ba?
Haka ne mana. Ai idan yarinya ta tarbiyya daga uba ne kuma zuwa uwa. Haka ne kuma.
Wannan laifin ka ne ba nawa ba.
Laifina shikenan sai in mata turke in daure ta, ke kike zuwa ke ce mun ai tana zuwa, ni na tafi can kasuwa nemo muku abin rufin asiri in kawo muku menene, in kawo muku menene. Ashe kuna nan kuna nan kuna mun bakin ciki a zuciyata. Kuma ne mu koma, mu koma mu ziyaci. Allah zai ne wa bi zan bariki, Allah wanda haka bi zan bariki, ka ko samu bakin ciki a garin nan, ka ko samu.
Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salamu. Yaya? Dama yanzu nan wata lalatacciyar ƙawarki ta zo nan wai wata na neman ta ji labarin wai wani sakaran yaro nan Hafiz.
Kuma ni ba ta kawa nake ba yanzu. Yanzu abin da yake damuna kawai dai ina so na ga yadda za a yi a zubar da wannan abin.
A yi me? A zubar fa kika ci. To ni ba da hannuna ba a kisan kai. Ba da hannuna ba a kisan kai. Saboda haka ki kiyaye yadda karambaninki ya kai ki kika je kika jajibo wa kanki wannan abin. Haka za ki zauna ki haife shi. Saboda haka babu zancen zubar da ciki. Abin da ya kai tsohuwa rawar kukuma shi zai sa ta yaba gajiyarta. Ki kiyaye da wannan karambanin akuya gai da kura tunda har kika je kika jajibo, kuma ki buɗe kunnen ki ji ni ba kuma zan riƙe ɗan shege ba, kuma sai kin haife shi. Yawwa, ni ba zan riƙe ba kuma sai kin haifi kayanki. Ai ana gaya muku ba kwaji. Bakin nan nike zance ba kin bar shi a zuciyarki kina ta fama da shi, ki gaya min ga abin da yake damun ki, da kina gaya min abubuwan ki wannan ta faru a tare da ke. Kullun nasiha muke muku, muna gaya muku ku kiyaye, ki kula, namiji yana da sharri, duk wata kisisina da makirci da tugu da ake gaya wa mace a hannun namiji take. Yanzu gashi ya je ya kai ki ya baro, tsalle ɗaya ya jefa ki rijiya zaki dubu baki fito ba. To ki saurari goyo zaki goya.
Yanzu Umma ya zan yi?
Abin da zaki kenan, sauraron watanni su ga karasa cika ki naƙuda ki haifo abinki, ki kuma san yadda zaki da shi, dan ni ba zan riƙe ba.
Wayya ma zaki kike tambaya ta? Ai abin da zaki kenan, ki ci gaba da sauraron cikan lokaci.